To fa an fara azumi da labarin yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, wanda a halin yanzu duk duniya duk inda ka zagaya akan shi ake magana, sai dai mu ce inna lillahi. Kusan zan ce yaƙi tsakanin Amerika da ƙasar Iran fa bai taɓa zuwa gab da gab ba kamar wannan karin. Har ta kai ta kawo fa maganar sulhu aka yi bari da ita, ƙasar Iran take cewa fa ba ta fasa gina makamin nukiliya a ƙasar Iran ba. Ita kuma ƙasar Amerika ta ba ta kwana 10, idan har ba ta fasa ba wallahi sai ta kawo mata yaƙi. Kan taƙaice muku dogon labari ya kuma gajere, a halin yanzu ƙasar Amerika tuni ta tura dakarun yaƙin ta Middle East, kuma rabon da ƙasar Amerika ta tura dakaru makamancin wannan tun sanda ƙasar Amerika ta shiga Iraki a shekarar 2023 2003, shekaru wajen 20 da yan kai kenan ko. Idan ba ku manta ba, to a 'yan kwanakin baya ana fama maganar sulhu da ƙasar Iran da ƙasar Amerika akan cewa za su daina haɗa makaman nukiliya kaza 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 a zauna. To daga cikin abin da yasa fa ake so su daina haɗa makaman nukiliya a Middle East shine fa idan suka samu makaman nukiliya fa za su addabi, kamar yadda ƙasar Amerika ce fa, za su addabi ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Qatar da sauran ƙasashen da ke Middle East, musamman ma babbar ƙawar ƙasar Amerika, wato ƙasar Israel. Kuma ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar da sauran ƙasashen Larabawa nan da ke kewaye da Iran fa duka ba su san ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya. Ba wai ƙasar Israel ba ce kaɗai ba ta so ba, kuma ƙasar Amerika ce kaɗai ba ta so ba. To bacin an yi zaman sulhu, ƙasar Amerika ta buƙaci ƙasar Iran fa da ba ta buƙatar daga ƙasar uranium a ƙasar ma Iran baki ɗaya. Sannan babu ballistic missiles, wato makamai masu linzami ɗin nan. Sannan za su kansile waɗanda suke turawa 'yan sa ido, ko in ce wanda suke turawa irin su Yemen da Syria da sauransu. Wanda kai tsaye Donald Trump ya ba su wa'adin kwana 10 zuwa kwana 15 su aiwatar da umarnin da ya ba su. To abin da ke faruwa shine da alamu ba ƙasar Iran fa ba su fasa haɗa makaman nukiliyar su ba, kuma sun ci gaba da haɗa makamai masu linzami, wato ballistic missiles, kamar da rahoto ya faɗa. Suna haɗa irin tunnels, taramuka ta ƙasa ƙasa ɗin nan, sannan kuma suna son su harbe makaman ƙasar America, ce American military bases da ke Middle East. Kuma suka ce muddin ƙasar America ta taɓa su fa wallahi sun kai hari, su ma ba su fasa ba. Well, har yanzu dai ana so a zauna a zaman sulhu, kuma sulhun ne kamar ya gagara. Amma dai kamar da na gaya muku, ƙasar America ta tura makamai masu ƙarfi da sojoji fa Middle East, wanda rabon da a tura ma sojoji makamancin su tun 2003 fa sanda aka shiga Iraki. To Allah subhanahu ta'ala ya sa a zauna a cimma matsayi a wannan zaman lafiya. Sannan idan wani abu sabo ya fito zan sanar da ku. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace.